Okay? Assalamu alaikum rahmatullah jama'a, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan bidiyon. So a wannan bidiyon na zo mana da wata sanarwa ne dangane da wani training, wato ma'ana koyarwa kenan, da kamfanin MTN za su yi akan abin da ya shafi sadarwa da kuma ma da abubuwan da suka shafi kwamfuta, wato ma'ana ICT kenan. Na san da cewa akwai mutane da yawa da suke da sha'awar abubuwan da suka shafi technology da kuma sadarwa da yawa waɗanda suke bibiyar mu a wannan channel ɗin. So wannan wata dama ce ga duk wanda yake son wannan abun, domin kuwa kamfanin MTN ne za su yi wani training, ko kuma in ce wata koyarwa kyauta akan wannan abun. A yadda tsarin yake shine za su ɗauka kimanin mutane 3,000 da za su koyar da su wa'innan abubuwan da suka shafi kwamfuta. Sannan kuma a cikin waɗannan mutanen za su ɗauka mutum 200, za a raba musu kuɗi kyautar naira miliyan 40, za a raba wa mutum 200 domin su inganta kasuwancinsu. So wannan wata dama ce ga wanda yake son ya fara wannan training ɗin, domin kuwa fom ne suka ba da wanda mutum zai cike online. Idan har kana da sha'awa, kana da ra'ayi, kyauta ne za ka cike shi, kuma idan har za su ɗauke ka, kyauta ne za su ɗauke ka, ba sai ka biya kuɗi ba. So idan kana da ra'ayin wannan training ɗin da MTN suka buɗe wanda za su yi, kai tsaye ka duba description na wannan bidiyon, akwai link ɗin da zai kai ka wajen wani form nasu da za ka cike domin fara wannan training ɗin. So ya kamata ka samu ka cike wannan form ɗin da wuri in dai har kana da sha'awar yin wannan training ɗin, duk da kasancewar idan ka cike babu tabbacin cewa akwai ka a cikin waɗanda za su ɗauka ko kuma babu kai. So amma dai idan ka cike, idan har akwai ka, za su turo maka sako, kuma za ka je za a yi maka wannan training din, za ka koya kwamfuta sosai. Sannan kuma idan kana daga cikin mutane 200 da aka zaɓa waɗanda za a raba musu naira miliyan 40, za su raba domin waɗannan mutanen su inganta kasuwancinsu. So kai tsaye da zaran ka duba description na wannan bidiyon akwai link. So amma ni yanzu ga link ɗina nan a cikin Telegram kamar yadda kuke gani yanzu. Kana nan link ɗin zai kawo ka wajen form na wanda za ka cike domin shiga wannan training ɗin da za su yi. So kaga kenan sai ka natsu ka cike wannan form ɗin ka tura, kuma sannan ka jira sakamako. Idan Allah ya sa kana daga cikin waɗanda suka ɗauka da za su yi wannan koyarwan, kenan. So kamar yadda form ɗin yake a nan wajen, misali idan ka zo za ka sa sunanka, za ka sa email ɗinka kamar haka, sai ka matso daga ƙasa kuma ka sa sunan mahaifinka kamar yadda kuke gani, sai kuma ka zo ka sa email address ɗinka a nan wajen, wanda idan kana daga cikin waɗanda za su ɗauka su za su turo maka saƙo ta wannan email ɗin ne a cewa za a ɗauke ka wannan aikin successfully. So kaga kawai sai kuma ka bi information na gaba, sai kuma ka zo wajen phone number, sai ka sa number wayanka, ainihin real number wayanka. So misali in ka sa kamar haka, sai kuma wajen gender sai ka zaɓa kai namiji ne ko kai mace ne, sai kuma date of birth ka zaɓa. So kana sa date of birth ɗinka, sai kuma ka zo ka sa shekarunka a nan ƙasa, misali completely shekarunka nawa. So kana sawa za ka ɗan danna wannan alamar next ɗin kamar yadda kuke gani, kai tsaye zai wuce da kai, zai nuno maka nan, sai ka sa country of origin ɗinka da kuma state of origin da ya haka da sauransu, ainihin garin da kake da inda kake zaune gaba ɗaya duk zaka ciccike su. Okay, so bara mu gani. So a cikin form ɗin za su buƙata ka zaɓa inda za ka je kai wannan training ɗin idan ka shiga cikin waɗanda aka ɗauka. Akwai state guda shida da suka ce za su yi wannan training ɗin a cikinsu. Akwai Adamawa, akwai Anambra, akwai Cross River, akwai Jigawa, akwai Kogi, akwai kuma Lagos. So sai ka zaɓa state ɗin da ka ga yayi maka, wanda kake da ra'ayin cewa idan za a yi wannan training ɗin za ka iya ka je wannan state ɗin ka zauna a har a gama muku wannan training ɗin, a baku duk abin da za a baku dai a gama tukunna. So kana zaɓen wannan garin misali kamar haka. Akwai kuma business address, shi ma za ka sanya shi kamar haka, za ka shiga inda aka sa next, sai kuma ka zo misali za su tambaye ka kana da laptop ko waya, sai ka zaɓa yes cewa kana da shi. Sai kuma kana yin wani kasuwanci, ka zaɓa yes, sai kuma ka gaya musu kalan kasuwancin da kake yi. So idan ma baka wani kasuwanci, za ka iya ka zaɓa no, shikenan. Misali a kamar yanzu misali a bashi nan din na zaɓa waɗannan haka, nan ma za ka ɗan yi musu bayani, sai ka danna inda aka sa next. So daga nan kuma za su tambaye ka ka taɓa zuwa wani training ne na kwamfuta na ICT irin wannan misali? So idan ka taɓa zuwa sai ka sa musu yes, idan baka taɓa ba ka sa musu no. Sai kuma za su tambaye ka saboda menene kake son su ɗauke ka domin yin wannan training ɗin. Nan ma sai ka zo ka zaɓa, misali kana son ka fara kasuwanci ne ko kana son ka sani da sauransu. Sai kuma daga nan ƙasa ka zo ka zaɓa yanayin yadda matakinka yake a sanin kwamfuta. Misali baka san kwamfuta ba gaba ɗaya, ko kuma dai kai ɗan koyo ne, ko kuma ɗan tsakiya tsakiya, ko kuma kai irin perfect ne haka a wajen sanin kwamfuta. So kana zaɓa sai ka danna inda aka sa next kamar haka. Ok, so waɗannan a kasancewar ban zaɓe su ba ya nuna min red. So daga nan kuma sai abu na ƙarshe.
So daga nan kuma sai abu na ƙarshe da zaka cike shine za su tambaye ka yanayin matakin karatunka na makaranta, sai ka zaɓa SSCE kai ko diploma ko HND ko master degree ko PhD, sai kuma kai accepting ɗin terms and condition ɗinsu. Zaka ga sun rubuta maka su, sai ka natsu ka karanta, ka danna alaman accept, sai ka shiga inda aka sa submit. So kai saboda ni na riga na yi submitting ɗin wannan form ɗin, kun ga babu buƙatar na sake wani submitting. So amma zaka iya kai ka zo ka cike shi, ka yi submitting ɗin naka. Idan ma akwai wasu abokanka da zaka cike mawa, duka yi musu submitting, kowa kawai ya saurari sako ta email ɗin shi. So idan sun fara ɗauka, waɗanda suka ɗauka duk akwai faza bayanai duk da za a turo musu da yadda za su je har su fara wannan training ɗin gaba ɗaya. Ok, so mun gode, mun gode sosai sosai da kasancewa da kuka yi da Arewa Daily Tricks. Sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.